Jama'a, in ma an samu misali a ce wani gari ne ma wanda kila ko da suna da zawiya, kila abin da yana nan ya yi rauni, kaga sai a gyara shi. In kuma ba su yi ma ne gaba ɗaya, ana iya an ba buɗe musu zawiya. To kaga shi an babban aikin da aka so a yi. Wanda kuma ya kasance a'a, illa dai ana buƙatar dai ne a sa su ɗariƙar ne, suna da zawiya da za su rinƙa zuwa su karɓa, to shi ma dai ana so haka. Lalle. To saboda haka, kaga duk wanda an gaba wanga aiki muna bashi, na farko dai ana ba mutum, muna ba da talqini yadda aka laƙana wa yanzu. To yanzu wani zai ce mana son ka bashi ɗariƙa, ya za ka laƙana mai ita ko? Shi at talqini. Kaga gashi ina ganin ai, yawa, to gashi ko? Wanda to wanda an da aure, amma ai an da aure gara maka ake. Za ka ce na wanda aka karanta bayan wasu. Wannan ai kila sai dai kila kuma ka da buƙatar wanda lokaci ne ita Allahumma salli ala Muhammad. Kaga ita ce aka karanta wa an ƙara wazifa addu'a ta ko? To ita ce wanda. To sannan mallam ina ganin sai ka bi da madibi. Sai ka bi da madibi ha.
Ai, madibi ya
Zai yi ko? Amma ya kara dai kana gani.
A, na kara haka ina gani.
To yayi. To shi kuma ga shi ake fiye talqini a wannan ɗariƙa yadda aka laƙana ba. Wani in tun daga dai wanga bayanin ma ba sai an yi mutum da rubuce yake.
Eh, tun da rubuce
yake. An karanta ana gane. Illa dai a taƙaice.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kaga duk wanda ya zo yana son ɗariƙar Tijjaniya, na farko dai za ka faɗa mai sharuɗan ɗariƙa. A na farko sai ya fara yin arwalla. Ba sai da arwalla ba. Sannan sai a faɗa mutum, sai a faɗa mutum sharuɗin ɗariƙar Tijjaniya. Kuma waɗanda Shehu ka faɗi guda huɗu ne, an san su ko? Shine na farko shine mutum zai alƙawari in ya shiga ɗariƙar nan ba zai hita ba har iyakar rayuwar shi. Na biyu, ba zai haɗa ta da wata ɗariƙa ba, ita ɗaya zai yi. In ma yana wata sai ya bar ta. Na uku, ba zai ziyarci waliyi ba, ko wanda Allah ya ko wanda ya rasu, in waliyin nan ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Amma da niyyar biɗa albarka ko madadi gare shi. Amma banda sahabbai ko annabawa, su ana ziyarar su a biɗa albarka su. Sannan na huɗu, ba a shan taba. To shi kuma shan taba, to shi ne ce muku kamar yadda nace ɗazu, duk cikin haramun, duk cikin kowane haramun, don mutum na aikata wani haramun, ba a cewa ba a bashi ɗariƙar Tijjaniya. Taba ɗaya ce ta haramta in mutum na shan ta. In ya ce yana son ɗariƙar Tijjaniya, to za a ce ba a baya, saboda Shehu Tijjani ya riga ya haramta taba shi gaba ɗaya. Kwata-kwata Shehu Tijjani ya haramta shan taba cikin ɗariƙa ta. Kuma tun ma ka hanya abun nan, tun kafin manzo Allah ya bashi tashi ɗariƙa, tun wannan lokaci ya haramta ɗariƙa, ya haramta shan taba. Saboda tun ga tarihi ai, Shehu Tijjani ya zauna wajen wani waliyi babba wanda a Misra, wanda aka ce Muhammadu Kurdi. To Misra yake, kuma Shehu Tijjani ya haɗa ɗariƙa ta Shehu Tijjani yake. Ɗariƙa ce ta Khalwatiyya aka ce mata. To kuma Shehu Tijjani ya yi ɗariƙar nan sosai ta hanyar samu tashi ta Tijjaniya. To wannan waliyin har shi ma in yana karantarwa sosai, in ma an ka zo mai da wata fatawa, in har ta yi nauyi, yana tambayar Shehu Tijjani. To sai Shehu Tijjani ya ba da fatawa. To shine an ka ce wani lokaci sai wani ya ba Allah ya zo wuri ne ya ce mai, ya ce mashi wannan waliyin cewa mi a hukuncin taba, sannan kuma mi a hukuncin abun nan nasga, mi a hukuncin su. To shine shi waliyin ga ya tsaya dai ya ce to a dai bari sai an yi nazari. Shi kenan, to Allah ya sa Shehu Tijjani nan. Sai Shehu Tijjani ya ce a to ai shi ya yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne da tare da sahabban shi. To shi kenan sai wani bawan Allah ya zo yana shan Nescafe. Da ya zo yana shan Nescafe, shi kenan manzo Allah bai ce mai komai ba. Kuma ya zo ya zanna cikin sahabban manzo Allah. To shi kenan kuma ana nan sai wani ya zo yana shan taba. Shi wanda ya zo yana shan taba yana zuwa bai ma kawo, manzo Allah ya kore shi. Ya ce maza maza ya tashi. Ya ce to shi yasa tun daga sannan sai ya ba da fatawar cewa taban nan haramun ce. Shi kuma wannan Nescafe ba haramun na ba, shi halal ne. To tun daga kuma akwai, me aka ce musu, akwai hujjoji daban-daban. Yanzu ko Shehu Abdullahi, ai kaga cikin littafi ne, cikin littafin shi ko? Ya sunan shi? Wannan wanda a Usuluddin ko? Kaga ko can ƙarshe ne ai ya kawo baituta akan shan taba ko? Wanda inda ya fita tanaza'at ashyahuna an taba. Wa ba'duhum qad hakamu bil man'i. Wa ba'duhum rawu al jawazi. Wa lam tasih riwayat al jawazi. Lakin jawazu shurbu halil illa luzumu hali shahawatin mamnu'a. To har ya jero illolin tabat, kuma dai a taƙaice dai ya ce dai haramun ce. Shi ma bai, ya ce waɗanda ma sun ka ce halal ne, to wannan riwaya ta su bata inganta ba. To kaga ashe ba ma wai ɗariƙar Tijjaniya ɗaya ba, har ga sauran ɗariƙu sun haramta cin taba. Saboda haka kaga ita, amma abin da babban haɗari cikin ta shine musulmai da yawa ba su ɗauke ta haramun ba. Kaga kuma babban haɗari ne ga mutum, ga shari'a, mutum ya aikata aikin haramun kuma ya ce bai yarda haramun na ba. Kaga yana kai shi ga kafirci gaba. Shi yasa Shehu Tijjani ya haramta ta. Kaga kuma yanzu ko babu komi su Turawa misali, ko kuma a ce likitoci, Kaga ga nasu bincike, sun dai bincike sun gano cewa tana sa kansa, tana sa rashin lafiyoyi na huhu waɗanda ka kashe mutum. Ko? To kaga ashe na farko dai kuɗinka ne zaka sawa ka zo ka so taba, ka zo ka kama busa hayaƙi. Kaga wannan almubazzaranci ne. Sannan kuma ka kama shan hayaƙin nan ya jawo ma rashin lafiya. Kaga Allah kuma ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaga kai yanzu duk wanda ya sha taba ya zo rashin lafiya ta kama shi akan sanadiyar shan taba, ai shi halaka kai. To duk ga dai hujjoji suna da dama waɗanda dai sun ka haramta shan taba. To saboda haka ita Shehu Tijjani sai ya sa ta cikin sharuɗan ce. To sai nace ai kaga yanzu in ma an ka lura yanzu misali su kaga Turawa ai har gwamnati ma suna faɗa da shan taba ko? Suna cewa har kamfanin taba ma sun ka rubuta, sun ka yi kwalin taba sai sun rubuta cewa mai shan ta zai mutu, yana iya mutuwa da wuri. To kaga suna ta faɗa, ma'aikatar lafiya kullum suna ta wayar ma mutane kai cewa a bar shan taba. In ce to kaga yanzu an ka kwantar da hankali, aiki ya kamata har kyauta su ba Shehu Tijjani. Tunda shi gashi yanzu duk ya hana mutum miliyan nawa shan taba. Tunda duk wanda ka ɗariƙa ta yi bai shan taba. A gani to saboda haka ba ƙaramin shi yasa ita shan taban nan sai a kiyaye shi sosai. Dole ne in mutum bai bar shan taba, in har yana shan ta, to ka sani baka bashi ɗariƙa sai ya batta. In kuma har bai sha, to ka faɗa mai cewa ba a shan ta. Sannan ba sha ba ɗaya, ba a sha, ba a saisuwa, kuma ba a noma ta. Duk abin da adda alaƙa da ita ba a yi.
Kuma shaƙin da duka yanzu yana da taba ta yi taba ce.
So ana magana ai shi wannan shi babbar taba. Ai ka san da shaiɗan yake ko? In shaiɗan ya bullo da wanga abu ya ga alamar mutane sun gano, sai ɗaya ya juya mai tsari dai. To kaga ko da ma ai shi yasa cikin ijazojin da aka Shehu in cikin littafin tarihin Shehu na Annafahatul Qudusiyya, akwai wata ijaza da shi Shehu Lafai, Shehu Ahmadu Lafai ya ba Shehu. To cikin wannan ijazar shi ya rubuta sharuɗan ɗariƙa ciki. Yace kuma ba a shan taba. Yace kuma taban nan wa adamu tadhin, yace in shurban wa daqiqan wa ishmaman. Yace taban nan ba a shan ta, da wanda aka sha ta gari, da wanda aka sha ta hayaki, da wanda aka sha duk haramun, duk matsayin su guda. To saboda haka ko wasu ya ce ma wai shaƙe ba haramun na ba, wai kuma ko shaƙe ba taba ce ba. To wannan ka dai ƙyale shi, amma magana gaskiya shine shaƙen nan taba ce. Kuma duk wanda ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ka shan ta, in har bai sani ba, kaga in Allah ya sa ya ga yanzu ya jiya, ya sani, to abin da ashirin na farko shine ya bari. Ko? To wa an yatrukal ma'asiyata mai ahli ya ce ko fi sa'atiha. Sadda ka ji in har baka sani ba, kana ji ka gano sai ka bari. To amma in mutum ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma ya ji cewa an ce taban nan haramun, wai shaƙin nan taba ce, kuma ya ƙi bari, to ya sani lalle duk abin da a hukuncin mai shan taba ya hau kai ne. Shine na rashin ɗariƙan nan gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Mun neman ta.
Eh?
Bai shan ta amma yana noma ta.
Eh, shi ne an ce ma ba a sha, ba a noma, ba a sai suwa. Duk duka duk ɗaya ne. A to in ka noma ka ba masu sha, ai duk ka sha. Kila gara ma in kai ɗaya zaka sha, kai ɗaya zaka sha, amma in ka noma mutum dubu nawa zai shan ta?
Da awani kenan.
Ƙwarai.
Dangane da karatu na Fatiha da ake 110,
To amma ai ba su cikin wanga tsari namu ko?
Ni tambaya ta.
Tambaya ta.
To yanzu dai son ne ka bari mu ƙare wanga. Bari mu ƙare wanga bayani na ansa ɗariƙa sannan. Ya shine in an ka faɗa mutum wanda zai ansa ɗariƙan nan wa'anga sharuɗa ya amince da su.
Na'am.
To sannan sai ka yi sai ya maka mubaya, ma'ana ya baka hannu ko musafaha ko?
Na'am.
To sai a kai za ka ga niyya nan, kai da an muƙaddami, kai da zaka laƙana mai ɗariƙan nan, za ka yi karanta niyya, ka ga ta nan rubuce ko? To in aka karanta ta, ita wannan niyyar, in kuma ka ga na shi ce in kana lil jama'ati, in kuma jama'a ne da yawa zaka ba, ga yadda zaka dan canza niyyar, sai ka sa lamirin jam'i ko cikin niyyar. To sannan sai ka ce a karanta Fatiha ɗaya da Salatul Fatiha uku.
Na'am.
Duk kowa da kowa. In an ka karanta Fatiha ɗaya da Salatul Fatiha uku, bayan ka karanta niyya, to sannan sai ka bashi hannu. In ka bashi hannu kun kai ya maka mubaya'a, kaga sun mata qara'u, ina yake? Yawa. To sannan ya qara'u innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanutihi ajran azima. Fasanutihi shi za a maimaita so uku.
Na'am.
Fasanutihi ajran azima, fasanutihi ajran azima, fasanutihi ajran azima. Sannan a cika da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Na'am.
Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Wa sallallahu alaihi, kaga nan shi ba a sa shi ba. Sai an ƙara wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, shi an kwatance ba a sa nan.
Na'am.
Sannan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan kai haka nan duk kana riƙe da hannun shi wanda zaka ba ɗariƙan nan.
Na'am.
Sai kun ƙare sannan ka saki, sai kun yi haka sannan ka saki mai hannu, sannan ya saki mai hannun ga.
Na'am.
Sannan sai a karanta salatul fatih marra guda gaba ɗaya. Sai a sake karantawa.
Na'am.
Amma nan ya halatta a karanta salatul kursi an yi shi.
Na'am.
Saboda ko da ma can ai an kai fatihan nan guda, an kai salatul fatih uku. Kaga halori huɗu na. To an ƙare shi yasa dole sai an kawo guda. Don haluran su cika.
To, na'am.
Kaga ko yanzu mu inda ya iya salatul kursiya kyau sai a yi salatul kursiya sai a cika da shi.
Na'am.
Lalle. To shi abin da kaga nan wagga ayat kada wanda abin da yasa kaga sai a lura da wagga ayat innal ladzina yubayyi'unaka. Kaga abin da yasa Shehu ya kawo ta. Saboda kai yanzu ai kaga nan cewa an kai ai wannan da zaka ba riƙa yi maka mubaya a baya ba ku yi musafaha ba. Saboda ai shi ita wannan mubaya daban take da duk sauran gaisawar da aka yi.
Na'am.
Saboda ya yi maka mubaya ne ka sa shi cikin wannan ahadin na Shehu Tijjani wanda yake kai shi ma daga sannan ya zama ɗan ɗariƙan nan kuma ya shiga tsarin 'yan ɗariƙa. Kuma duk falalin da 'yan ɗariƙa za su samu shi ma zai same ta.
Na'am.
To shi yasa har mubaya'a ce yayi maka. To shi yasa har sai Shehu ya kawo ayat ta innal ladzina yubayyi'unaka.
Na'am.
Inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai da zumi bayani cewa shi ɗariƙar Tijjaniya duk wanda yanzu misali cikin halar gata mu ta Shehu Aliyu, duk muƙaddamin da ya ba da ɗariƙar Tijjaniya cikin halar gata mu to Shehu ya ba da ita.
Na'am.
Shi dai yana ganin kamar shi ne misali ga zahiri, amma ko shi ana son sadda zai ba da ita ya ba da ɗariƙar nan cikin fana'i, ya zama ya bar ganin kai ne balle har ya ga wani abu. To in yayi haka nan kaga daga sannan ba ma shi ya ba da ɗariƙar ba, Shehu ya ba da ita. Saboda haka duk muridan da sun ba shi ɗariƙar nan muridan Shehu ne ba nashi ne ba. To saboda haka
Da izinin Shehu Aliyu ma'ana ba.
Eh, ƙwarai ko ai yana nan rubuce wurin ko ai in karanta niyyar ai ciki haka yake. Kuma ai yanzu zaka ba shi hannu zaka ce laqantu, ai gashin dai rubuce ko laqantu dariqatu tijaniya ta zatul asrar rabbaniya liwani bin wani, to hadu sunan shi da sunan mahin shi.
Na'am.
Ko?
Na gani, na gani.
Yawa an izini Maulana Shehu Aliyu bin Muhammad Musa.
Na'am. Na'am.
Abdullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akwai shi rubuce.
Na'am.
Eh. To kaga dole ai sai ka sa shi.
Na'am.
To kaga ita ga ayat innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. Kai ga sani kaga saboda ayat tunda can wajen bai'atul ridwan ne Allah ya saukar da ita ko ga manzon Allah. Kaga sahabbai sun kai manzon Allah an ga ce duk su sake manzon Allah bai'a. Kuma duk musulmai ne gaba ɗaya, babu wanda ba musulmi ba. Amma saboda wani sirri da akwai, saboda irin wanga sirri ne wanda yake sai in kana musulmi sannan wannan sirrin zaka same shi na ɗariƙa.
Na'am.
To sai sun kai manzon Allah wannan mubaya'a ce. To kaga shi yasa tun da Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah, ka sani fa ba kai sun kai bai'a ba, halaran nan sun kai bai'a. To haka kai ma muqaddami sadda ka zo muridi ya maka bai'a, ka sani fa Shehu ya kai bai'a ba kai ba.
Na'am.
Haka yadullahi fawqa aydihim.
Na'am.
Su can ko? Haka kai kuma muqaddami ka sani shi kamar shehu ne, shi wannan muridin shehu ne ba hannu ba kai ba.
Na'am.
Saboda haka kaga daga nan ka an sance ka. Yasa Shehu ne ce in ma haka yadda in ma ka bar riƙin nan kuma ka sadda ka ba ita daidai cikin fana'i cewa lallai shehu ne ba da ita, to shi gidan fallahi alhamdu. In ko habba kai haka nan kana ganin muridin ka ne, to shehu bai yadda sai an shaka ne. Saboda baka iya baka jaya da shehu. Ka gani? Ka gani? Amma gashi nan famun nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Ka gani? Shi ko duk wanda ya walwale alƙawarin ga da an ka aza mai, to kal ya walwale maka ne duk wannan fallar da za a samu cikin ɗariƙar Tijjaniya ya yi hasara, bai samun komai cikin ta.
Na'am.
To yanzu misali kaga in ka yi alƙawali da a ce yanzu a kwatanta a ce gwamna kun kai alƙawali da shi ya ce kai kaza ko kuma ya baka kwangila kai aiki kaza za a biya ka kaza, sai ka zo ka ƙi, shin kana ganin wai hasara?
Kai da kake aikin nan.
Ina ruwan da shi? To kaga haka Allah ya ce hada kai ma duk ɗariƙan nan duk fallar da za a samu cikin ta babu wanda zai amfana da fallar nan in ba kai ba. Haka duk ran da ka zo ka saki alƙawarin nan kai wasa da shi, to ka sani kai kai hasara ba kowa ba. Amma man afi ma ahada alaihi Allah ko to kaga shi ma duk wanda ya cika alƙawarin da ya yi da Allah, shi ma Allah ya ce fasanu fihi ajran azima. To kaga nan wagga kalmar da Allah ya ce fasanu fihi ajran azima, kaga daga nan ne ya kasance duk falalar da aka samu cikin ɗariƙar Tijjaniya ba ta yi yawa ba. Kuma duk yadda aka ganin girma abun nan to lalle ba komai ne ba. Saboda Allah ya ce duk wanda ya cika alƙawarin da ya yi da shi to zai ba shi sakamako da sannu, zai ba shi sakamako mai girma. Ka gani? Shi yasa sai ka kwatanta haka yanzu ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babban mai kuɗi ya ce zai ma kyauta babba, kaga ai an san ba ƙaramin abu ne ba. To balle Allah ya shela fa gaba ɗaya ya ce ka sani fa zai baka sakamako mai girma. To ashe ko don an ce dan ɗariƙar Tijjaniya Allah ya bashi falala kaza, ya bashi falala kaza, ya bashi kaza, ai ba abun mamaki ba ne, saboda kyautar Allah ce. Ka gani? To saboda haka yanzu sai a ce Allah ya taimaka kuma ya taya riko kuma ya ba da iko wanga aikin da an ka shiga, Allah ya ba da iko a yi shi.
Kuma yadda ya kamata. Lalle muna abin da sosai. Allah ya taimaka. Sai yawwa, sai kuma ga salatul fatihi. Dan shi aikin da za a yi yanzu, wanda ya zo yana son ɗariƙar Tijjaniya, sai ka fara tambaya ta ya iya salatul fatihi. In bai iya ba, sai ka fara bashi salatul fatihi ya iya, ko kuma ka koya mai in kana iya koya mai. To kaga sannan in ya iya, saboda shi salatul fatihi ba a shiga ɗariƙa sai ya iya shi. Amma ita jawhara mutum na iya shiga ɗariƙa ko bai iya jawhara ba, ana iya bashi. Saboda in ya zo wajen karatun wazifa dole sai an yi salatul fatihi. Kaga ashe in bai iya shi babu wani abu da za a yi maka shi. Amma jawhara in bai iya ta ba, yana iya karatun salatul fatihi madadin jawhara. Shi yasa shi a sharɗi. Sannan in ko ya iya, to zaka ga niyoyi nan, in ka bashi ɗariƙar Tijjaniyan nan, ka laƙana mai ita, zaka bashi niyoyi kuma kai mai bayani yadda aka yadda. Shine zai tsira lazimin sahi bayan sallar asuba, bayan ya karanta niyyat, sannan ya karanta istighfari da salatul fatihi 100 har 100. Haka nan lazimin marici ma bayan ga niyyar shi nan, shi ma ya karanta istighfari da salatul fatihi 100 har 100. Wazifa ma haka nan. Bayan yayi a'udhu da basmala da fatiha da istighfari, amma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fatihi 50, haila 100, jawhara 12. Sai zikirin juma'a shi ma ga niyyar shi nan. To sannan ka ba mutum, ka ba su don mahiyan mai asu an ɗariƙa wasu iya jawhara ba. To ga jawhara ne. Ita ma sai a ba duk wanda za a ba ɗariƙa Tijjaniya, a ba shi niyya, a ba shi jawhara, sai ya ci gaba da koyo. Yanzu guda goma goma ne. Sai a fara, sai a riƙa su. Ɗan abin da muka so yanzu, ko da bayan sati guda na sun haƙare, sai a dawo kaga sai a ƙara su. Insha Allah. Allah ya taimaka. Lalle alhamdulillah. Lalle. To me ya mutum mai kaza?
Tambaya ta, mutum yana karatun Fatiha mai 111. Can ciki Fatiha mai 100, mai ɗari ba ɗaya.
Yawa.
Can ciki ya kai 50 ko 60 ya riƙe zuwa sai bacci ya zo mai, yana zaune. Ya zo mai sai can amma ta zuwa bata kuce. Sai can kuma Allah ya ɗauke baccin, sai ya fahimci dai baccin ne ainihin yadda yake wani al'adar shi.
To akan kallahu, ai har gani yau ka tambaya, amma dai to, amma dai to tambaya ce babu laifi. Kaga daga arwalla ta kare, ai babu Fatiha. Ina ma Fatiha ta kare.
Sai an kuma
Sai ka dawo farko, sai ka sake arwalla dai ko?
An kuma.
Ƙwarai ko, to kaga ko daga an sake arwalla, ai duk abin da aka yi, ai ya walwale. Dole sai ka dawo farko. Amma inda a ce dai ko da ka falko ɗin nan, kila da kwana ɗan hasge ka, amma dai da kaɗan kaɗan ne kana ganin bai kai wanda ka warware arwalla ba. Kaga da daga nan in dai tabzaha bata kucce maka ba, sai ka ci gaba daga inda kake. In ko ta kucce ma ta faɗi, to sai ka kiyasta daidai inda kake da yaƙinin ka kai, sai ka ci gaba daga nan ne. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Kuma Allah ya ba da fatahi. Amma dai akan Allah sai a hau mai da hankali akan Allah ne ka so a kan Allah. Sun maka daga nan akan Allah da kusa a dangane kai. Shi kuma mallam, amma shi kai akan Allah da ai sai dai da shi, amma dai ina ganin kila in dai sai dai mazan na ai shawara, amma dai ko da kuma da aure da ko wala sai an zanna sai ai shawara. Allah ya taimaka. Allahumma sabbitina. Ka san ana ce mata antal awwal da yan faila, kun kuma yanzu Allahumma sabbitina maka. Ko ba ta bayan wazifa ba?
A'a, wadda bayan an laƙana mutum.
Ko talqini. Bari a ɗauko. To ai ina ganin shi kenan ko? To alhamdulillah. To akalla